A zaɓen jihar Edo an nuna cewar lallai an ba da kuɗi, kuma an nuna an karɓi kuɗi. A birane irin su Benin, irin su Auchi, an ce an ba da kuɗin da ya kai naira 20,000 ga mutum ɗaya, wasu an ba su naira 15,000. A ƙauyuka an ce an ba da naira 5,000 da ƙunshin burodi guda ɗaya, wanda shine zai zama abin da aka ba mutane suka yi zaɓe. To abin da ya tada mini hankali shine cewar mutane ma duk da wahalar da ake ciki, duk da rashin aikin da ba a yi a gwamnatin tarayya, duk da matsanancin rayuwa da ake ciki, da kuma matsaloli ta jihar Edo na cewar gwamnansu bai musu aiki ba, na yi mamaki ainun cewar mutane za su iya sadaukar da rayuwarsu su ƙara karɓan kuɗi ko wani kayan masarufi a hannun 'yan siyasa don su yi zaɓe. Kuma in ka yi la'akari da cewar Edo State tana kudu ne fa. Kaga yanzu a tarayyar Najeriyar mu, in ka doshi kudu, wallahi in ka ga yadda ake walwala, za ka ɗauka daban take da arewa. To me zai faru a zaɓuɓɓukan gaba in za a yi a arewa ne, inda yunwa ke addaban mutane, fatara, talauci da dukkan wasu abubuwan da Iblis ya kamata a ce nashi ne suka addabi mutanenmu? Za a iya ba mutum tayin naira 1,000 ya ƙi, in dai mutanen Edo a yanzu a yadda suke za su karɓi kuɗi su zaɓi mutane da burodi. To wannan shine babban darasi wajena, kuma ina ganin asara ne ga mutanen jihar Edo da ma Najeriya baki ɗaya.
Magana.